أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yau muna 28 ga watan Jumadal Ula, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 12 miladiya 2023. Wannan shine darasinmu na biyar a cikin littafinmu A'lamus Sunnati Al-Manthura na babban malami wato Hafiz Ahmad Al-Hakami, wanda muke gabatar da shi daga nan masallacin Umar bin Al-Khattab da ke unguwar Sarki a Kotun Bola a Minna, jihar Niger. Yau za mu tashi kan tambaya ta gaba wanda malam ya kawo, wanda idan ba a manta ba a makon da ya gabata mun tsaya ne akan shurutul ibada. Yau za mu tashi ma huwa sidqul azima. Ma huwa sidqu al'azima? Menene gaskiyar niyya? Al'azima shine himmar da ke cikin zuciya, emotion, abin da ya motsar da kai kai ko ka bari. Yace jawab huwa tarku at-takasuli wat-tawani wa badal al-juhdi fi an yusaddiqa qawluhu bi fi'lihi. Qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Abinda ake nufi da sidiqul azima huwa tarku takasul, shine barin kasala, ƙiwa, ragwanci da ainihin wato rauni. A duk sanda zaka yi ibada to ya zamanto babu ƙiwa, babu rauni, babu jin kasala. Sannan wa bazalul juhud, da kuma ba da ƙoƙari da jajircewa da yi da gaske, ta yadda fi an yi saddika ƙauluhu bi fi'ilihi, ta yadda zai gaskata faɗansa, ta yadda zai gaskata maganansa da aikinsa. Ka faɗa ka ce kai ahalus sunna ne, mun ji. To ai ahalus sunna ba da'awa ba ne. Ka ce kai musulmi ne, musulmi idan ka faɗa ba da'awa ba ne, aikinka shi zai nuna musuluncinka. To aikin ya gaskata abin da bakinka ya faɗa, domin ba ɗabi'ar mumini ba ne ya zama ɗan faɗa babu cikawa. Shi yasa malam sai ya kafa hujja ya ce ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, lima taquluna ma la taf'alun, dan menene za ku dinga faɗin abin da ba za ku aikata ba?
Ai ba daidai ba ne, baya nuna alamun cikar mutum ya zamanto yana faɗi amma kuma baya cika abin da ya faɗa. Kabura maqatan inda Allah, ya girmama ya zama abin ƙi, abin ƙyama a wurin Allah, a samu mumini, a samu muminai, an taqulu ma la taf'alu, kuna faɗin abin da ba ku aikata. Wannan abin ƙyama ne. Shi yasa ƙa'idar addini, dukkan abin da ka yi imani da shi na za ka bautawa Allah, idan na ƙuduri ne to a samu gaskiyar ƙudurin a zuciyarka, haka ike, ba wai ka faɗa da baki ba amma ƙudurinka na ƙaryata ka. Idan na aiwatarwa ne a fili, to a ga kana aiwatar da wannan abin cikin karsashi da nishaɗi da so da himma. Kar a zo sallah a ga sallarka kamar sallan 'yan gargajiya. A wannan ba daidai ba ne. Shi sa wato 'yan uwa ya kamata mu ji tsoron Allah tsakani da Allah. Kaga sallan nan ita ce ibada wadda tafi maimaituwa a cikin rukunin musulunci, amma abin mamaki ita ce ibadar da da yawan mu ba mu iya ba. La 'yan gargajiya wala Ahlus sunna. Eh, ba 'yan gargajiya ba, ba masu da'awar sunna ba. Kuma za ka gane hakan ana sallah. Har yanzu ni abin da kawai yake ban mamaki, sanda ka zo sallah, ka zo kana jin fitsari ne ko bayan gida? Ka zo ne a yunwace? Me matsalar mu? Me matsalar ni? Wallahi na gagara ganewa. Saurin me kake yi? Tunda ka yadda liman ya ja ka, to ka bi shi mana. Me yasa kake yi tare da shi? Me yasa bai gama ba za ka yi? Me saurin me kake yi? To kai sallaka kai kadai mana. Ai da muguwar rawa ga rikin tashi. So ya kamata mu san wannan. Shi yasa kamar yadda na gaya muku, Abu Hurairah yana cewa mutum zai yi sallah shekara 60 Allah bai taba karɓa ba. Kai yanzu baka jin wannan a ranka? Dan haka kenan yana da kyau ya zamanto duk ibadan da za mu yi to akwai gaskiyar niyya, tsantsanta niyya da himma da nuna yi da gaske. Ina fata kun fahimta. Abu na gaba malin ya ce ma ma'ana ikhlasun niyya. To menene ma'anan tsantsanta niyya? Menene ma'anan ikhlasi a niyya, ta yadda za a ce wannan aikin Allah kadai ka nufa? Jawabi ya ce huwa an yakuna muradul abdi bi jami'i aqwalihi wa a'malihi adh-dhahirati wal batinah ibtigha'a wajhi Allah ta'ala. Tarkashi zaka ga abin kaman akwai sauƙi, amma wallahi sai wanda Allah ya sauƙaƙe masa. Abinda ake nufi da ikhlasi, tsantsanta niyya, huwa an yakuna muradul abd, shine ya kasance manufar bawa, muradin bawa, niyyar bawa, abin da yasa zai yi ya kasance bi jami'i aqwalihi, dukkan maganganunsa, wa a'malihi, dukkan ayyukan da bawa zai yi, al-zahira wal batina, na zahiri da baɗini. Kaga baɗini abu ne wanda ya shafi ibadar zuci. Akwai mutumin da a bakinka zaka ce kana son shi, amma a zuciyarka la'antarsa kake yi. Akwai mutumin da kake nuna mai shi naka ne, amma a baɗini baka son shi. Akwai wanda zai yi sallah, amma a zuciyarsa kawai ji yake sallar nan ta zame mai ƙarfan ƙafa. Akwai wanda zai ba da zakka, gani yake ba da zakkan nan ya zame mai ƙarfan ƙafa. Akwai wanda zai je haji, gani yake zuwa hajin nan ya zame mai ƙarfan ƙafa. Akwai wanda ciyar da iyalinsa ma gani yake damuwa ce kawai. To idan ka san ibada kake yi, Idan ka san Allah kake nufa, babu wani abin da zai dame ka, saboda wanda kake kulla wannan cinikayya da shi ba mai mantuwa ba ne, kuma ba azzalimi ba ne. Komai kankantan aikin da kai na alkhairi zai cake maka kayanka. Ina fata kun fahimta. Da haka ya kasance manufar bawa game da dukkan aikin da za ka yi, kar ka yi wani abu don burgewa. Shi ɗan adam san bakan, in ka burge shi yau, gobe za ka ɓata masa rai. In ya yabe ka yau, gobe zai zage ka. Da haka nemi yardan Allah da karantarwarka, da wa'azinka, da ayyukan alkhairinka, da sada zumuncinka, da ibadarka, da duk wani abu, ka yi ƙoƙari ka nemi yardan Allah kaɗai, Allah ya gani ya yaba. Ina fata kun fahimta. Shi yasa a ƙarshe ce ibtigha'a wajhillahi ta'ala. Ma'ana dukkan wa'annan ayyuka da mutum zai yi da dukkan maganganu da mutum zai faɗa, yana yi ne domin neman fuskar Allah. Yana son Allah ya yarda da shi, ya amince da shi. Qala Allahu azza wa jal, Ubangiji mai girma da buwaya ya ce, wa ma umiru, ba a umarce su ba, illa liya'budullah, face su bautawa Allah, mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake addini ga Allah, suna masu tsantsanta ibada ga Allah, hunafa, suna masu karkacewa daga barin duk wani aikin barna, duk wani aikin sabo. Me yasa ka bari? Dan Allah ya ce a bari. Me yasa kake yi? Dan Allah ya ce a yi. Baka neman yabo, baka neman ziga, baka neman lada, baka neman komai sai a wurin Allah subhanahu wata'ala. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya sake cewa, wa ma li ahadin indahu min ni'ma, babu wani mutum wanda yake da wani ni'ima a wurinsa wanda yake jiran tuji za a saka masa, illa ibtigha wajhi rabbihil a'la, face neman fuskan ubangijinsa maɗaukaki. Malaman tafsiri suka ce wannan aya ta sauka ne akan sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala an. Abubakar sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala an, wato wani mutum ne wanda yake gaba gaba, ko kace shine na gaba bayan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma, wanda ya sadaukantar da dukkan dukiyansa, ya yi amfani da dukkan dukiyansa. Kuma duk wani ciyarwa da Abubakar yake yi ba yana maka ba ne don ka taɓa taimakonsa so yanzu shi ma yake saka maka. La, duk abin da yake yi yana yi ne don neman fuskar Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa sai na Abubakar ya taɓa ɗauko dukiyansa kwanta da ƙwarƙwatanta gaba ɗaya, ya zo ya zube ta a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ba da ita a yi aikin Allah. Annabi ya ce da shi, bai ka bar wa iyali? Ya ce, na bar musu Allah, na bar musu Allah da ma'aiki. Sayyidina Abubakar kenan. Shi yasa sayyidina Abubakar yana da falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar tashin alkiyama akwai ƙofofi da za a yi ta kiran mutane. In kai mai jihadi ne za a kira ka ta ƙofar jihadi. In kai mai azumi ne za a kira ka ta ƙofar azumi, arrayyan kenan. In kai mai sallah ne za a kira ka ta ƙofar sallah. In kai mai sadaka ne za a kira ka ta ƙofar sadaka. In kai mai kaza ne, ƙofofin aljannan nan. Sai da Abubakar ce, ya Rasulullah, yanzu za a iya samun wani mutum wanda za a kira shi ta dukkan ƙofofin nan gaba ɗaya? A kira shi a ƙofar sallah, ƙofar azumi, ƙofar jihadi, ƙofar sadaka, ƙofar zakka, ƙofar kaza. Annabi ce, ƙwarai da gaske, ina fata kai kana cikin su. Manzon Allah ya taɓa cewa sahabbai, ce kai, ba wani wanda ba mu saka mai da abin da ya mana ba sai dai Abubakar, sai dai Abubakar radiyallahu ta'ala an. To kaga Duk wayannan abubuwa da Abubakar yayi, me yake nema? Yardan Allah. Ya samu ko bai samu ba? Ya samu. Da haka man jadda wajada. Ba za ka zama Abubakar ba, amma ka kwaikwayi aikin Abubakar. Yawa, ba za ka zama Abubakar ba, amma insha Allah za ka iya samun yardan Allah. Shi yasa ƙofofin samun yardan Allah ƙofofi ne yalwatattu wanda Ubangiji ya bar su a buɗe, sannan kuma ya ƙudindine yardan ya ɓoye. Baka san me za ka yi Allah ya da kai ba. A yanzu ba malamai na karantar da mu hadisin karuwan nan ba da ta ba kare ruwa ya sha? Ka san me ya bata? Aljanna. Wato zuciyar kawai Ubangiji ya kalla a lokacin da tausayi ya zubo mata, ga halin da wannan dabba yake ciki, baya magana, ba zai iya tasarrufin komai da kansa ba. Wannan tausayin da ya kamata, Ubangiji ai shine arhamar rahimi, shine mafi tausayin masu jin kai, yayi mata gafara, yayi mata rahama, ya bata aljanna. To karkare na alkhairi, karkare na zuwa masallaci. Ƙila a yau sallar magariba da ka zo ka dace da yaddan Allah. Ƙila a yau taimakon wani mabukaci da kai kai dace da yaddan Allah baka sani ba. Ƙila a yau wani tasbihi da kai, ƙila a yau wani sada zumunci da kai. Saboda haka mu dage mu nemi yaddan Allah kuma mu tsantsanta niyyar mu ga Allah madaukakin sarki. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya sake cewa innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ubangiji in baku manta ba a suratu al-insan ya yabi mu'minai, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynay yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sai ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, har da zuwa ƙarshe. To a ciki Allah maɗaukaki ya ce wa yut'imuna ta'ama, su bayan Allah al-abrar suna ciyar da abinci ala hubbihi, akan suna so, suna da buƙata, su ma suna so za su yaga su bayar, ko su ɗauka su bayar su su haƙura. Ba a bori da sanyin jiki ba, za ka nemi yadda Allah, Allah ka nema da gaske. Allah kuma ba a wa Allah dabara, ya san ka, ya san samunka, ya san za ka iya. In ka motsa don shi ya sani, in ba don shi ba ya sani. Da haka shi yasa na gaya maka nemi yaddan Allah, ka ajiye kowa a site, kar ka ji tsoron kowa, kar wani maka barazana. Shi ma dan aika ne, aiko shi aka yi, wanda ya aiko shi duk ran da ya ga daman kame shi zai kame shi, shi bai isa ya kore ka ba. Da haka ka nemi yaddan Allah sai ka zauna lafiya. To muminai suna ciyar da abinci ala hubbihi, akan su suna da buƙata, ko kuma akan wanda ike da buƙata za su ɗauka su ciyar miskinan, su ba talakawa, wa yatiman, su ba marayu, wa asira, har ma da fursunonin yaƙi suna ba su gudunmawa, irin waɗanda suke IDP camp suna taimaka musu da sauransu. A zuciyarsu kuma ga abin da suke faɗa, Allah ya ji ya gaya mana. Ba wai suna bayarwa ba ne suke gaya muku, a'a, innama nut'imukum liwajhillah. Shi wannan ciyarwar da muke muku muna yi ne dan neman fuskar Allah, dan neman yardan Allah, dan Allah ya gani ya yaba. La nuridu minkum jaza'an, ba ma neman wani sakamako daga gare ku, ba ma neman ku biya mu, wala shukura, ba ma neman godiya. Ina fata kun fahimta. Shi yasa duk abin da zaka yi, kai dan Allah, ka nemi yardan Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ko alkhairi zaka yi, kai alkhairi saboda Allah. Kar ka zo ka ba wani kuɗi ka ce to ai mana addu'a, a to ai biyan sa kai aka da makalla, in dai gaskiya za a faɗa. Me yasa haka kawai baka ce iman addu'a ba, sai da ka sunna masa Ko ba ka ba ne? Kafin alƙalami, fuka-fukan addu'a. Da ka saka suke faɗa, fuka-fukan addu'a. Ka ɗan bashi to addu'an zai tashi. So in ka bayar da kauri, addu'an zai kauri. Ka bayar ba kauri, kai ma za ka gani a ƙwararka. Ita maka barazana, kuma wataƙila kai kake cin halal ba shi ba. Kai da za ka ce Allah, sai ce na'am. Aka raba kallahu da ƙaton rawaninsa da ƙaton alkeba, ya ce Allah kun an sa masa, ba za a yi ba. Mutane mu muke raina kanmu. Baka san matsayinka a wurin Allah ba. Wa ya gaya maka da gemu ake samun matsayi a gurin Allah? Wa ya gaya maka da kinkime rawani ne da cin goro da katon carbi da zara ido da kwalli shine? Wallahi ƙarya ne. Shi yasa tunda sun lura kai ma banza ne, to sai banza ta haɗu da banza, to banza plus banza equal to ko kuka faɗa. Ina fata kun fahimta. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, man kana yuridu harthal akhirah, duk wanda ya kasance yana neman ladan lahira, duk wanda yake neman ladan lahira, nazidi lahu fi harfi. Allah ce to za mu ƙara masa a cikin ladan. Shi yasa sai kai aiki kaɗan sai a baka lada da yawa. Ai idan kai aikin alkhairi, mafi ƙarancin lada nawa ake baka? 10. To wannan gomar Allah fa na ninka ta ga wanda ya so, kuma ya ƙara ninninka ta ga wanda ya so, ya ƙara ninninka ta ninkin ba ninkin ga wanda ya so. Mafi ƙarancin abin da a baka goman ka an baka. To ganin daman Allah ne, in ya ga dama wani sai a bashi 7,000, wani a bashi miliyan 7, wani a bashi miliyan 70, wani a bashi miliyan 700, wani a bashi biliyan. Ganin daman Allah. To amma duk ba za a samu wannan ba sai idan akwai ikhlasi. Shi yasa ƴan uwa, kamar yadda nake gaya maka, malamai ke cewa lamarin ikhlasi lamari ne na Allah. Kai sai da wasu alamu su bayyana, amma kai baka isa ka ga mutum yana abu ka ce riye ne ba. Saboda hatta mala'ika mai rubutu bai san ikhlasi ba balle ya rubuta. Shedan dan bakin ciki wanda baya son ya ganka ka ci gaba, wallahi bai san ikhlasi ba balle ya bata maka. So menene ya motsa zuciyarka? Menene ya zaburar da kai akan yin ko aiwatar da aiki? Wannan shine abin da Allah yake kallo. Allah ka nufa, khalas. Wani abu ka nufa, khalas. Ina fata kun fahimta. Sai ya ce wa man kana yuridu harthad duniya, amma wanda ko ladan duniya yake nema, lagwada yake nema a duniya, nutihi minha, za mu bashi wani abu daga ciki. Eh, tunda duniya Allah ya riga ya gama kasafinta. So duk struggling ɗinka in ba a kasa da kai ba, ba a kasa ba. Sai dai ka sha wahalar banza, ka sha ranar banza, ka kaskanta kanka a banza, kuma wallahi ba za a baka ba. In ka ga an baka, to wani kaso ne da Allah ya so ya baka. To idan duniya kake wa himma, in duniya kake yi, a'a, neman burgewa ko neman yarda mutane kake yi, ko wani babban mutum ko wani mai mulki, to in Allah ya ga dama sai ya sa mai mulkin ya tuna da kai a baka SA ko a baka director ko a baka ciyama a wata ma'aikata. To bayan nan kuma to amma musibar shine in ka nemi aikin lahira, ka nema dan duniya, in an baka, wa ma lahu fil akhirati min nasib, in an je lahira to ba shi da rabo. Eh, baka ji Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya fastamta'tum biha. Randa za a gitto waɗanda suka bijirewa Allah, suka kafircewa Allah, za a gitto da su akan wuta, sai a ce da su habtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, ai duk daɗin naku, duk lagwadan kun cinye a rayuwar duniya, wastamta'tum biha, kun more. Da haka fal yawma tujzauna azabal huni, yau ba ku da wani sakamako a wurin sai azaban azaba ma na wulakanci, na wulakanci, na tozarci. Bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaq, sakamakon kin gaskiya da kuke yi a bayan ƙasa, wa bima kuntum tafsukun, Kuma sakamakon bijirewa Allah da ficewa daga umarnin Allah, iyakar ta kenan. Shi yasa wallahi in ka zauna kai nazarin rayuwa, zaka ga hanya guda ɗaya da zaka more rayuwa shine ka nemi yardan Allah. Ka yi kasuwanci don ka nemi halal, ka kare mutuncinka, kuma ka nemi aljanna da shi. Ka je aiki don ka kare mutuncinka, kar ka zama ci ma zaune, sannan kuma ka nemi yardan Allah da shi. Ka nemi ilimi domin ka zama mai ilimi mai amfani, mai amfanarwa, kuma ka nemi yardan Allah da shi don ka je aljanna da shi. Amma duk wani abin da za ka yi, in dai dan duniya ne kake hakilo, to wallahi tallahi zai zame maka asara gobe kiyama. Allah ya kare mu. Su'al, tambaya: ma huwa shar'u alladhi amara Allah ta'ala alla yudana illa bihi? Ma huwa shar'u, to wani shari'a ne, allazi amara Allah ta'ala, wanda Allah yayi umarni, alla yudana illa bihi, kar a bauta masa, kar a yi addini face da shi? Wani shari'a ne? Kenan anan zaka gane duk wani shari'a da za a bi in ba shari'ar Allah bace, to aikin baban giwa ne. Shi yasa yanzu me yake wahalar da duniya? Saboda constitution ne wanda wasu ƙatti suka taru, wani ma ya sha giya, wani ma ɗan luwaɗi ne, wani ma mazinaci ne, wai su ne, wani ma maciyin haramun ne, wani ma maciyin riba ne, wai su ne za su zo su tsara wa mutane yadda za a gudanar da rayuwa. Kai ka sa akwai tufka da warwara. Sai malin ya ce jawaba hiya alhanafiyya, ita ce alhanafiyya. Menene alhanafiyya? Akan ce alhanif. Idan aka ce alhanif, ana nufin musulmi. Akan ce tahannafa rajul, ma'ana mutum ya karkata ga addini ko kuma ya ƙaurace wa gumaka. So hanif shine wanda ike tsayayye akan tafarkin gaskiya, mai bin tafarkin gaskiya, ko kuma ka ce wanda ya yi imani da manzannin Allah ga baki ɗayansu, ko kuma ita alhanafiya ita ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadin rasulullah. An gane ko? Ma'ana alhanafiya ita ce addinin musulunci. Ana kiranta da alhanafiya saboda addini ne wanda ya karkace wa dukkan wani addini wanda ba shi ba. Wayancan addinan sun yi hagu, shi yayi dama. Wayancan addinan sun yi yamma, shi yayi gabas. Millata Ibrahim alaihi salam, addinin Annabi Ibrahim. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce, inna ad-dina inda Allah al-islam. Lalle addini a wurin Allah shine musulunci. Kenan duk wani addini da ba musulunci ba, to ma bai cancanci a kira shi addini ba. Sai dai ka ce Islam and rest, ko ba haka ba? Eh, musulunci da sauran. Amma kaga saboda jahiltar hakikanin addini, wani zai na cewa manyan addinan ƙasar nan guda, a musulunci dai da wagairuhum, eh, wagairuhum, eh, musulunci da sauransu. To addini a wurin Allah shine musulunci. Wa qala ta'ala, afa ghayra dinillahi yabghun? Shin wani addinin da ba na Allah bane yabghun mutane suke buƙata? Addinin da ba na Allah ba yanzu mutane shi suke nema a rayuwarsu? To in ba su sani ba su sani, walahu aslama man fis samawati wal ard. Duk wani halitta da ka sani a cikin sammai, duk wani halitta da ka sani a cikin ƙasa, walahu aslama, ya miƙa wuya ga Allah, tau'an, ko yana so, wa karhan, ko baya so. La ilaha illallah. Shi yasa mu gode wa Allah, mu mun miƙa wuya, muna so, muna masu biyayya. Akwai wanda kuwa dole ya bautawa Allah ko uwarsa taƙi. In ka fito rana, rana za ta haska ka, ga inuwanka yawa Allah sujada.
Kai kake tsaye, amma wallahi inuwa ka tawa Allah sujada. Dole zaka ji yunwa. Wa ya saka jin yunwa? Allah. Dole zaka ji fitsari. Wa ya saka jin fitsari? Allah. Ba lada. Zaka zaga, ba lada. Zaka ci abinci, ba lada. Dole duk mayatar ka sai ka yi bacci. In ma baka yi bacci ba, sai ka sha ƙwaya dan ka yi bacci. To kaga kenan akwai abubuwa da haka Allah ya tsara. Da ya turo corona, ba yar aiken Allah ba ce? Yar aike ne, Allah ya aiko ta. Ba a shiga sahu ba tuntuni, da wanda ya da'a da wanda bai da'a ba. Da haka kai yanzu Allahn da yake da cikakken mulki, yake da cikakken tasarrufi akan bayinsa, shin har ma hankalin mai hankali ya yi tunanin wani addini da ba na wannan mahaliccin ba, ya ce wannan addinin shi ya dace da rayuwa? Da haka duk wata halitta da ka sani a sama ko a ƙasa, lahu aslama, ga Allah ta miƙa wuyarta. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce wa may yarghabu an millati Ibrahim, ai babu wanda zai ƙi addinin Annabi Ibrahim illa man safiha nafsahu. Wallahi sai wanda ya tabar da kansa, sai wanda ya wautar da kansa, sai wawa da balo galli ga soro sako tumaki ballo jaki. Wallahi saboda wannan kaman martani ne Allah yake ma Yahudawa, ya ɗauko kakansu gaba ɗaya ya faɗi ƙissa na yadda Allah ya umarce shi ya gina ɗakin Ka'aba tare da ɗansa Ismail. Sannan ya zo ya ambaci Annabi Ishaq, wanda Annabi Ishaq shine mahaifin Annabi Yaqub, wanda Annabi Yaqub shine kakan Banu Isra'il. Ina fata kun fahimta. To da Annabi Ishaqa da Annabi Isma'ila da Annabi Ibrahima da Annabi Yaqub gabaki ɗaya musulunci suka yi. Kuma a addininsu abin da ya zo na musulunci shine a addinin Annabi Muhammadu. Me yasa kuka bauɗe? Shi yasa Allah ya ce ba wanda zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim sai dolo. Wa qala ta'ala, Ubangiji sake cewa wa may yabtaghi ghayra al-islam dina, duk wanda ya nemi wani addini da ba musulunci ba a matsayin addini, falan yuqbala min, to har abada ba za a karɓa masa ba. Duk wani wanda ya addini ba musulunci ba ya gamu da Allah akan wannan, wallahi ba a karɓa masa ba. Shi yasa duk wani wanda ya mutu ba musulmi ba, in har ya mutu, wallahi tallahi ba na shakka yana wuta. Amma yanzu an rai ba za ka yi zuwa ka ce mai dan wuta ba, dan reshi zai iya juyowa da mujiya, yana iya dawowa ya musulunta, kila ma musuluncin shi yafi naka kyau. Amma idan ya mutu akan kafirci, to har abada ba zai fita daga azabar Allah ba. Wa fil akhirati min al khasirin, kuma idan an je lahira yana cikin bayi asararru waɗanda suka tabi. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya sake cewa am lahum shuraka, to wai su da suke bautan wani ba Allah ba, ko suna da wasu abokanan tarayya ne, shara'u lahum min ad-dini, da wanda su suke shar'anta musu dokoki na addini, malam ya azan bihillah, wanda Allah bai yi izini da shi ba. Kamar yadda muke gani, kamar irin rayuwar da muke ciki yanzu, kawai kamar yadda na faɗa muku, kanti ne kawai suka ci suka ƙoshi, kawai sai a fito da dokoki. Yawa, sai a fito da dokoki. Yanzu inda shari'ar Allah ake aiwatarwa, wallahi ina gaya maka da bayi sun shiga taitayinsu. Abin mamaki, bature da yayi wayan nan, za a ga a kwalin wayan akwai wani ɗan takarda, ɗan littafi gajere. Me ma kuke kiran shi? Manual. In mota ce tana da manual, kettle tana da manual, wane ne yana da manual. A ciki wanda ya tsara waya ya maka bayanin komai da komai. In ka yi haka za ta zama kaza, in kai kaza kaza ne, in ka shiga wuri kaza za ta iya dameji, in kai kaza kaza ne. Kuma sai ga mutane na ƙoƙarin kiyayewa don kar a yi asara.
To Allahn da ya ɗan adam ya saukar da manuwal na ɗan adam shine Alƙur'ani, wanda a ciki akwai halal, akwai haram, akwai dokoki, akwai umarni, akwai hani, akwai sakamako, akwai ukuba. Wai kuma mutum sai zo ya karan tsaye ya karya wannan dokar kuma ya ce wallahu ghafurur rahim. Kuma Ubangiji da kake gani yana da haƙuri ba. Shi sa na yi mamaki wani malami da na gani da jibgegen rawani da ƙaton ciki da ƙaton sanda, wai ya fito yana cewa wai Allah ba shi da tausayi. Eh, Allah ba shi da tausayi. Waɗanda suka turo jirgi ya faɗa akan bom akan mutane, to Allah ka haɗa su da rashin tausayinka don rashin tausayinka. Musulmi, saboda ya kaucewa aƙidar Ahlus sunna ne. Inda ya san aƙidar Ahlus sunna da ma bai fara wannan maganan ba. Na farko, shi Allah baka masa suna dan baka san shi ba. Shi ya san kansa, ya sanar da kai shi ta wasu alamomi kuma ya faɗa maka sunayensa. So kai yanzu ba za ka ɗauki suna kama kawa Allah ba. Yanzu da Allah ce wallahu khairul makirin, ba za ka ce daga cikin sunan Allah akwai almakiru ba, dan bai kira kansa da sunan nan ba. Ina fata kun fahimta. To haka dai yazo yake ta faɗa. To wanda Ubangiji madaukakin sarki, kamar yadda hadisai suka inganta, Ubangiji fa da ya tashi halittar rahama ya halicci rahama guda 100. Sunan shi Ar-Rahman, sunan shi Ar-Rahim, Al-Latif, subhanallah. Wanda Ubangiji madaukakin sarki tausayin da ike yi wa bayi, inda yana dakata ta bayi da babu duniya. Wannan rahamar a kashi 100 guda ɗaya ya saukar da ita duk duniya tun daga farkonta a ƙarshenta a kanta suke tarayya. A kanta uwa ke tausayin ɗanta, a kanta dabba take tausayin yatta, a kanta mutane suke tausayin junansu. Ina sauran? Ubangiji ya ajiye a wurinsa. Sai ranar tashin alkiyama zai hada da ɗayan da ya ba mu a duniya su sake zama 100, duk ya yi wa bayansa rahama wanda ya cancanci a yi masa rahama. So Allah ka yafi mana. Wa ghairiha min al-ayat. Su'al, tambaya kan maratibu dinil Islam. Maratib, matakaiya, steps na addinin musulunci guda nawa ne? Jawab ya ce huwa thalathu maratib. Maratabai guda uku ne, matakai guda uku ne. Akwai al-islam, akwai al-iman, akwai al-ihsan. Ina so ku gane abin nan. Da al-islam, da al-iman, da al-ihsan. Idan aka faɗi al-islam ba a faɗi al-iman ba, to imani na cikin islam. Amma idan aka faɗi al-islam kuma aka faɗi al-iman, to kowanne ya kama gabansa da abin da ake nufi da shi. Wato kamar da'ira ce, misali in ce cycle. Cycle, misali yanzu a ce ka yi cycling. Musulunci al-islam shine babban da'ira, dole ka shiga ciki. To a cikin da'iran kuma akwai wani da'ira haka wanda shi kuma bai kai wannan girma ba, shi ma yana ciki. Sannan a cikin imani akwai da'ira haka. Kenan dukkan wani muhsini mumini ne kuma musulmi ne. Ina fata kun fahimta. Kun fahimta da kyau? Dukkan wani mai ihsani muhsini to mumini ne kuma musulmi ne. Amma ba dukkan mumini ba ne muhsini, amma dukkan mumini musulmi ne. Da Allah kun gane?
Matakala matakala.
Haka yake.
Haka yake. Yanzu kamar yadda za mu gani, da aka ce al-islam, aka kira al-iman, aka kira al-ihsan. Annabi ya fassara mana shi a hadisin Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam, lokacin da mala'ika Jibril ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi, ma huwa al-islam? Yace an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'ti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bait in istata'ta ilayhi sabila. Kaga kenan wannan sai nuna al-islam a nan yana nufin ayyuka na zahiri, ayyuka na fili, ayyuka na bayyane. Amma da ya ce ma huwa al-iman ko akhbirni anil iman, sai ya ce an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Kaga wannan ya zama aiki na me? Baɗini. Ai aiki ne na zuciya. Yanzu in ka yi imani da Allah ko baka yi imani da Allah ba, waye sani? Amma aikinka na zahiri shi zai nuna mana ka yi imani da Allah ko baka yi ba. Amma a asalin zuciyar ta yiwu kuma ka yi aikin a zahiri, amma a asalin zuciyar baka yadda ba, irin imanin munafukai. Da ya zo kan isani fa sai ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bautawa Allah tamfar ga ka gashi kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kayi baka ganin shi, to kai da kana yana ganin ka. To wai barin tambaye ku, wai a gurin nan na ihsani wani martaba ne yafi? Kai ka ji kaman kana ganin Allah ko kuma ka ji shi Allah yana ganin ka, wanne yafi? Na'am, ka ji kaman yana ganin ka, kai kuma ka ce ka ji kaman kana ganin sa. To a biyun wanne kake jin yafi? Na'am,
Malam, mutum ya ji kaman gashi yana ganin Allah
ya fi sama da ka ji shi yana ganin ka.
Tabbas yana ganin ka.
Yawwa, to wannan maganan shi yafi. Abinda yasa yanzu misali, idan ka ɗauki ma'aikata, idan mai gida na shago ko yana wurin gini, ya kaga yadda ma'aikata ke kama jiki? Da gaske za a yi, no cuwa-cuwa, no mugu-mugu, no shan kwana, saboda mai abin yana gurin, saboda yanzu kana ganin shi, amma yanzu baya gurin. So za ka yi aikin, amma watakila za a haɗa da me? To yanzu ba muna jin Allah na ganin mu ba ne muke mai coge? A ina fata kun fahimta. So maratibul isan, ka ji tamfar shi yasa in ka zo sallah, wallahi in uwa, dole sai mun gyara ibadanmu. Sanda ka ce Allahu akbar, zuciyarka ya kamata kunnen kai ya fahimci wai mai bakin ka ya faɗa ne cewa fa kai Allah ya fi komai girma, komai komai ya fi girma, ya fi duniya da abin da ke cikinta girma, ya fi kuɗinka girma, ya fi kujerar mulkinka girma, ya fi sarkin garinku girma, ya fi komai girma. A gaban mai girma ka tsaya, ka ɗora hannunka a kan ƙirjinka haka, alhamdulillah, wallahi sai ka ji natsuwa. Allah ka yafe mana mu, wallahi sallamu akwai facoge, akwai gyare-gyare, ina ga maka na gani kaman wasa. Ka tsaya ka sa goshinka, ka tara hankalinka. Me kake nema? Ba neman biyan buƙata ba? Wani ya matsa maka, to ai ka zo inda zaka gaya wa mai maganin shi. Yunwa ne ya dame ka, ka zo gurin wanda zaka gaya ma. Ayin kana so ku yi magana da shi, yi alula, shiga nafila, ce Allahu akbar, cire damuwar. Wallahi baka fita Allah bai yaye maka damuwarka. Amma zuciya zuciya ne fa, imani imani ne fa, hawa hawa ne abin. Shi yasa kololuwa shine ka zama muhsini. Za ka yi alkhairi Kai wallahi Allah kadai kake nufi da shi. Za ka yi sallah, Allah kadai kake wa. Za ka karanta Alƙur'ani, kana karanta Alƙur'ani ne kadai don neman yardan Allah. Duk abin da za ka yi. Akwai mutumin da a zahiri masha Allah mumini ne, musulmi ne, mutumin kirki ne, amma in ya sha kwana wani abu ne daban, ko ba haka ba? To kaga kai ko da kai mumini ne, to kai ba muhsini ba ne. Shi yasa nace muku muhsini shine mumini kuma musulmi. Dukkan muhsini mumini ne musulmi, amma dukkan mumini kuma ba muhsini ba ne, amma dukkan mumini musulmi ne. Kenan martaba ta ƙuriya shine mai al-islam. Yawa yanzu ka furta kalmar, shi yasa Laraba suka zo suka cewa Annabi qalatul a'rabu amanna, sai ya ce me? Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Wanda za mu yi karatun a mako mai zuwa insha Allah ta'ala, in muka zo karatu akan ma ma'anar islam. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu cikin lada gaba ɗaya. Inda na yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya fi mana. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.